Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da wannan safiya ta Juma'a, safiyar da yau mun zauna majalisi na 28 a cikin wannan wata na Ramadan, wanda kuma shine majalisi na ƙarshe a cikin wannan wata na Ramadan wanda Allah ya ƙaddara za mu yi don gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan shekara ta hijira, wanda take ƙirga shekarun hijira 1441. Cikin yardar Allah mun haɗu cikin wannan masallaci, Masjidu Nuril Islam. Kamar kullum muna yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ƙarin godiya tare da roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya arzuta mu da ikhlasi da mutaba'a a cikin dukkan ayyukanmu da muke gudanarwa na ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu cikin bayinsa da ya yarda da su. Kurakuran da muke samu a cikin rayuwarmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe mana. Allah ya sa har ƙarshen rayuwarmu muna kan kitabu wa sunna. To, muna cikin Suratu Ghafir. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 52, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake rarrashin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda dama daga cikin abun da sura take karantarwa akwai rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma rarrashin dukkan mabiyansa, musamman malamai masu kira zuwa ga kitabu wa sunna. Dole ne su haɗu da abubuwan da magabatansu suka haɗu da su, matuƙar sun ce za su bi wannan hanya ta gaskiya. To a nan Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan hiɗabi yanzu ya dawo kanmu mu da muke riƙe da Alƙur'ani. Allah ya ce mana, inna lalle mu ne lanansuru rusulana, muke taimakawa manzanninmu. Manzannin Allah, Allah ke taimakonsu, ba don haka ba da ba su isa su isar da saƙon Allah ba. Kai kaɗai Allah ya ce maka ka je ka gaya wa ƙabilarku a daina bautar gunki, a daina al'ada, a yi tauhidi, a bi ka a bi sunna. Anya, ƙaramin aiki ne? To amma da yake suna tare da taimakon Allah, sai kaga sun zo sun isar da saƙon Allah sun koma ba tare da an kashe su ko wani abu ba, sai dai irin su Zakariya su Yahaya. Allah ya ce inna mu ne lanansuru rusulana wallazina amanu, haka ma waɗanda suka yi imani suka bi karantarwar manzanninmu, to mu ne masu taimakonsu. Ashe wannan aya lalle ba ƙaramin rarrashi ba ne, tana jan hankalin masu imani cewa suna fa tare da Allah kuma suna tare da taimakon Allah, su dai su riƙe gaskiya su kuma kira mutane akan gaskiya, to Allah zai taimake su akan duk wanda ya tinkare su da nufin don ƙofe su. Zai taimaka musu fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya. Taimako na farko na gaggawa da Allah zai musu shine zai taimake su a nan duniya. A lahira fa, wa yawma yaqumul ashhad, haka ranar da shaidu za su tsaya Allah zai taimake su. Ɗan adam da wuya ya haye idan har Allah bai taimaka masa ba. Domin ka je wa Allah ba ka da wani laifin da zai saka a wuta, da wuya. To amma cikin taimakon Allah, shaidun da suke rubutawa Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Su kansu sai a mantar da su idan Allah ya soka da rahama ya yafe ma, sai ya mantar da su abunda suka rubuta, rubutun ya ɓace. Taimakon Allah a gaban Allah ranar da shaidu za su tsaya, domin daga cikin shaidun da muka yi bayani jiya akwai mala'iku, sannan kuma akwai gaɓoɓin ‘yan adam za su shaida wa jikin ɗan adam, sannan annabawa, kowane annabi zai shaidar al'ummarsa da abin da ya kama da irin wannan na shaidu. To ranar da Allah zai tashi irin wannan shaidun, to Allah zai taimaka wa masu imani, saboda ƙarfin imaninsu sai Allah ya rufa musu asiri, sai ya yafe musu ƙananan kurakuransu. Wannan ranar ita ce yau malayan fa'u zalimina ma'aziratuhum. Azzalumai kuma mushirikai, duk hamzarin da za su kawo, hamzarin ba za a karɓa ba, hamzarinsu ba zai amfane su ba a rannan. Ai wallahi ni ban sani ba ne, don malaminmu ne ya ce mana, wallahi kar ka ga laifinmu Allah, mu ɓadda mu aka yi, ba mu ne da mu shugabanni muka bi wallahi. To wannan uzurin ba za a karɓe shi ba, tunda dai ka mutu mushriki an gama. La yanfa'u zalimina, azzalimai ma'aziratuhum, uzuri hamzari da za su kawo ba zai musu amfani ba, saboda me? Walahumul la'anatu, tsinuwa da nisantar rahamar Allah, la'anta ta tabbatar musu. Sannan walahum su'udda, suna da mummunan gida, shine gidan jahannama. Wanda aka masa rijista a jahannama, kaga shi ba shi ba rahamar Allah. Allah ka kare mu da wannan muguwar rijista. To inda za mu tashi shine har yanzu dai don a ci gaba da nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan taimakon fa da muke gaya maka, ka daure, ka yi kira, ka tsaya, ka kori shirka, ka tabbatar da tauhidi. Akwai annabawan da ba su kai ka mukami ba kuma sun yi sun gama, mun taimaka musu, balle kai. Don haka walaƙad ataina Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
Ya sufar littafin? Shi manzon Allah fa.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Allah ya ce walaƙad haƙiƙa tabbas ataina Musa, mun bai wa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu al'uda, shiriya. Menene shiriyar da muka bashi? Shine littafin Attaura, kamar yadda muka baka shiriya shine littafin Alƙur'ani, wanda shi kansa Allah ya kira shi hudan, shiriya. Don haka wannan littafi kamar yadda muka baka shi, to haka muka bai wa annabinmu Musa alaihi salatu wassalam hudan, shiriya, wa aurasana, muka gadar da wannan littafin wa bani Isra'ila. Wa aurasana bani Isra'ila alkitaba, sai muka gadar wa bani Isra'ila wannan littafi na Attaura. Bayan Annabi Musa ya bar duniya, ya bar musu gadon littafin Attaura, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya ya bar mana gadon Alkur'ani. Kaga dama aka ce duk mutumin da ya ɗauki hanyar ilimi, to ya ɗauki hanyar annabawa. Al'ulama warathatul anbiya'i, malamai su ne suka gaji annabawa. Fa innal anbiya'a, domin su annabawa, lam yuwarrasu dinaran wala dirhaman, ba su bar gadon dinari ba, ba su bar gadon dirhami ba, ba su bar dala ba, ba su bar naira ba.
Ba su bar riyal ba, ba su bar pounds ba, babu abin da suka bari illa al'ilm, ilimi. Innama warrasul ilma, ilimi suka gadar. Duk mutumin da akhazahu, ya riƙe wannan ɓangare na ilimi, faqad akhadha bi haddin wafirin, tabbas ya riƙe rabo wanda yake faffaɗan rabo. Duk rabon da kake gani an ba wa mutane, to ba wanda ya samu rabo mai faɗi kamar wanda ya samu ilimin Alƙur'ani, ilimin kitabu wa sunna, ilimin addini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idza arada Allahu bi abdihi khairan, idan Allah yana nufin bawansa da alheri, yufaqihu fid dini, sai ya fahimtar da shi addini. Sai kaga shi abin da yake buƙata ya gane addininsa, to Allah ya so shi da alkhairi. Idan kuma Allah bai so shi da alkhairi ba, so yake ya fahimci duniya kawai, yayi ta ɓata lokaci yana ta neman ilimin duniya zalla, ba addini ciki. To wannan ba alkhairi ba ne. Alkhairin bawa shine ya gane addinin sai fahimce shi. Allah ya taimake mu. To don haka Annabinmu Musa alaihi salatu wassalamu mun ba shi littafin da yake shiryar da bayin Allah, sannan kuma muka barwa Banu Isra'ila gadon wannan littafi, wanda wannan littafin haka aka riƙa aiki da shi a matsayin hudan, shiriya, wa zikra, wa'azi, li'ulil albabi, ga masu hankali. Amma wawayen ciki fa su ga Attaura amma suna ta sheƙa tsiya, kamar yadda wawayen yanzu ga Ƙur'ani suna ta sheƙa tsiya. Ƙur'ani baya wa'azi sai ga mai hankali. To haka Attaurar ma ta zama a lokacin. Ashe wannan ba ƙaramar tunatarwa Allah ya yi wa annabinmu ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba ƙaramar tunatarwa ba ce gare mu. Ku duba yadda Bani Isra'ila suka kangarewa littafin da aka bar musu gado, suka watsar da shi, suka bi son duniya. To yaya wannan gargaɗin ba za yi amfane mu ba, mu nesanci irin mugun halinsu? Ya za a yi a ce mun yi takun saƙa irin nasu? Mu ma mu watsar da Alƙur'ani mu bi duniya, mu bar littafin Allah mu bi littafin bayin Allah, mu bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu bi tsarin wasu bayin Allah. Ashe ba mu yi daidai da wayancan Banu Isra'ila ba? Ya zama kal da kal, nono da nono, in dai har an hakan ta faru. Allah ya tsare mu. Shine Allah ya ce fasbir, kai haƙuri, kai annabi na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dole zaka ga tsangwama, zaka ga wulaƙanci, zaka ga tsana, zaka ga bambanci. To amma ka yi haƙuri, muna tare, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ban haƙurin fa yanzu ya dawo gunmu, gun duk wani malami mai kira zuwa ga addini akan kitabu wa sunna. To wannan ban haƙurin yanzu nasa ne, tunda shi ne ya gaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce fasbir, ka yi haƙuri, ya kai mai kira, ya kai manzona, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna wa'adallahi haqqun. Alkawari fa in Allah ya yi shi gaskiya ne. Alkawarin da ya yi zai taimaki annabawansa, manzanninsa da masu imani mabiya annabawa, to alkawarin yana nan. Wa'adallahi haqqun. Abinda kawai nake buƙata a gunka, wastaghfir li dhanbika, ka ci gaba da neman gafarar zunubinka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai da zunubi, don Allah ya yafe masa wanda yayi da wanda zai yi. Kaga kamar babu kenan, babu. Allah kuma ya tsare shi da sabon Allah. Don haka wannan kaga kenan da mu ake, mu ci gaba da yin istighfari. Matsala idan ta tinkare mu, mu ci gaba da yawaita istighfari. Sannan wasabbih bihamdi rabbik, ka ci gaba da tasbihi tare da godewa Allah. Wannan a zahiri an ce mana mu ci gaba da istighfari da tasbihi da godiyar Allah bil ashi wal ibkar, Safe da yamma. A zahirin abin da za mu fuskanta shine za mu ci gaba da yin istighfari da safe, mu yi tasbihi, mu yi hamdala. Haka da yamma. Yamma ya ɗauka daga lokacin da rana ta yi zawali, ta ɗan karkata daga tsakiya, to yammaci ne har zuwa ƙarshe. Haka kuma da sassafe, daga lokacin da alfijir ya fito, safiya ce har zuwa zawali. To malamai suka ce abin da ake nufi sallolin da aka bayar kenan. Duk ba su wuce cikin lokaci biyun nan ba. Bukuratan wa ashiya. Kaga bukura ana yin sallar asubahi, ashi kuma ana yin sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i. Waɗannan salloli guda biyar ana nufin ka dage ka ci gaba da yin su safe da yamma, kada ka wulaƙanta su, kada ka yi wasa da su. Kula da sallolin nan yana daga cikin abin da zai sa mu kuma mu zama muna tare da kai wajen taimakonmu. Amma idan aka sa wulaƙanta sallah a ciki, to mu kuma sai mu cire taimakonmu. Duk mutumin da ya goyi bayan a wulaƙanta sallah, to yana goyon bayan a yi bara'a da taimakon da Allah ya yi mana alkawari. Allah ya kare mu. Shi yasa babu wata ba bala'in da ya zo muke baƙin ciki da shi kamar corona.
Babu shi malam.
Tun da muke mu dai a rayuwarmu ba a taɓa kawo mana musibar da muka tsana kamar musibar corona. Ita ce ta wulaƙanta mana masallatai, ta wulaƙanta mana wuraren ibada, ta tauye mana lada mai ɗumbin yawa, ta hana mu kamsu salawati cikin jama'a, ta hana mu salatul juma'a, ta hana mu juma'a, ta hana mu taron tafsirai da muke samun fa'ida gun manyan malamanmu. Sai dai malami ya je ya zauna daga shi sai Alaramma su yi abunsu a rufe, sannan wai a sa a rediyo. Waye kowa yake jin rediyo? To shi yasa wannan yana daga cikin musiba wanda musulmi, duk musulmin ƙwarai dole zai yi baƙin ciki a ransa, zai ji bai so. To tunda ba za ka iya hanawa ba, sai ka gi abun a ranka. Abu aful iman. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Yace fa zalika aful iman. An zo ƙarshe wajen imani, sai dai mu koma gefe mu ce ka, amma abun bai yi ba, a rufe masallaci sati 8, masallaci rufe, anya wannan abun alheri ne? Shikenan fa iya abun da za mu iya yi tunda ba mu da iko. Sai ranar da masu ikon suka ga dama su ce to yanzu kan ku je ku yi. To corona ta wuce ne? Ce a'a, mun yarda yanzu ai dokar mun sauke ta.
Ba mu yahe wancan abin da aka.
Eh, to ya aka yi kuka sauke doka corona ba ta wuce ba? Dama ba don coronar kuka yi ba ne?
Musulunci ne ba sa so.
To Allah ya sauwaƙe. To don haka Allah ya ce wastaghfir li dhanbika, nemi gafarar zunubinka. Maganin corona istighfari, maganin corona tasbihi, maganin corona tahmidi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanaka allahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mu ci gaba da yin istighfari muna komawa ga Allah, Allah zai ci gaban al'amuranmu ko da yaushe yana tare da mu wajen taimako. Amma matuƙar muka ce za mu dare, mu baje, mu bar inda Allah yake, mu bar gurin da za mu gana da Allah, to ba mu san inda za mu je kuma mu nemi taimakonsa ba.
Wallahi ba.
To Allah ya kare mu. To a taƙaice dai mu riƙe istighfari, mu riƙe subhanallahi, mu riƙe alhamdulillahi bukuratan wa ashiya, safe da yamma ka tabbatar da kayi istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya kasa istighfari sama da sau 70. Wani hadisin ya ce baya kasa 100 kullum. Saboda Allah ya ce masa wastaghfir li dhanbika, shi yasa yake yawan istighfari, ba don shi ba, don shi Allah ya yafe mar, bai da zunubi. To amma mu fa muna da zunubai. To amma mu sau nawa muke istighfari kullum? Sau nawa muke gode wa Allah akan ni'imar da ya mana a kullum?
Sau nawa muke tsarkake Allah a matsayin da Allah yake da shi na girma da ɗaukaka a kullum? Muna da sakaci. Shi yasa ayoyi suke tunatar da mu a irin waɗannan al'amurra. Sai kuma waɗanda suke ja'in ja da ayar Allah.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Allah ya ce, innal lazina, kaga waɗannan da yujadiluna suke jayayya fi ayatin lahi cikin ayoyin Allah, bi ghairi sultanin, ba tare da hujja ba, haka kawai ka sa aikin da Allah ya ce ai a gaba, ka riƙa cewa eh an sani haka ne, to amma ai ko a da can an yi kaza, ko a lokaci ai, to kuma yanzu yanayi ne kaza, ka rinka kawo dalilan da ba ilimi ciki. Bi ghairi ilmin, ba ilimi, ba wani sultan, ka ce za ka ja da ayoyin Allah. To lalle wallazina yujadiluna, waɗanda kake jin suna mujadala fi ayatin lahi cikin ayoyin Allah, bi ghairi sultanin atahum, ba tare da hujjar da ta zo musu ba, in fi sudurihim, ba komi a cikin kirazansu, zukatansu, illa kibrun, sai neman girma. Neman girman nan suna ga ba za su same shi ba sai in sun rushe musulunci, sai sun rushe ayoyin Allah. To ya za a yi su samu wannan girman? Bari su yi su riƙa kawo wasu hujjoji, su yi tayi, su yi tayi har hankalin mutane ya kama. Ka san arnan duniyan nan na yanzu, bature shi ya in ya kirkiro ƙarya, in ya rinka kamba mata, ko ina ka buɗe ita za ka ji tun baka yadda ba har ka yadda. Wai ikzibu, ku yi ta ƙarya, ikzibu, ku yi ta ƙarya, ku yi ta ƙarya, hatta yurda, har sai an yarda. Wai ai ta ƙarya, ai ta ƙarya har sai an yarda da ƙaryar. To ɗabi'ar bature kenan. Ya sai ƙirƙiro ƙarya, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, tun ba a yadda har kaga kowa ya kama yana yi. To su ne allazina yujadiluna. Malamai suka ce to irin waɗannan idan kaga sun fara bayyana, to alamar dujjal ya kusa. Suka ce irin waɗannan a irinsu, a cikinsu ake samun dujjal. Domin dujjal in ya zo abin da zai yi kenan, zai rusa musulunci ne gaba ɗaya don ya tabbatar da tsarinsa kawai shi shi kaɗai. Sai ya zama na gaba ɗaya mai da duniya kafira. Sai Annabi Isa ya zo ya kashe shi tukunna. Allah Ubangiji kare mu da bin dujjal. Kuma bin dujjal fa bai da wuya, don shi dujjal in ya zo wallahi mai rabon gaske ne yake tsira. Don duk wanda kaga yana ya kaucewa hanyar dujjal, to shi za a gan shi ba ƙauye, za a ɗauke shi ba ƙauye, kuma shi bai da wuya ma wulaƙanta shi ma ba komi ba ne, don bai da wanda ya tsaya mar. Irinsu ne kawai suke ƙin dujjal, suke bin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za ka ga kawai yana yin abin da ya ga dama, don Allah zai ba shi dama, don ya yi alkawari don ya tace. Allah ba zai bari a tafi haka ba, dama sai ya yi tamyizi don a gane masu imanin gaske, a gane masu musuluncin bogi. Dujjal zai zo da dukiya, zai zo da baiwa irin wanda Allah ya hore masa. In ka shiga cikin jama'arsa kawai za ka yi kuɗi take, za a baka kuɗi ka shiga daula, komi gini ka yi, abun hawa ka hau, ka yi aure abin da kake son aura, kuma ka yi abin da ka ga dama, ba mai taɓa ka kai kana cikin mutanen dujjal. Wanda kuma ya ce baya dujjal, baya jam'iyyar dujjal, to shi kuma ya shiga ƙuntatar duniya, irin ƙuntatar da ba a yi a baya ba, irin ta za a sa masa.
Domin an ce Dujjal har yana da wani abu da zai yi kamar wuta, yana da abin da zai yi kamar aljanna. Mabiyansa su ne za su riƙa walwala a irin wa'annan wurare na shaƙatawa, na jin daɗi kamar aljannar duniya. Waɗanda kuma suka saba masa, suka ce ba za su bi shi ba, to su ne za a riƙa azabtar da su a irin wannan tafki kamar wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an zo ka yarda a sa ka a gurin wutar, nan ne aljanna.
Allah.
Kada ka kuskura ka yi kwaɗayin samun wannan aljannar tasu, nan ne wutar. To ka gaya min wanda zai tsira yadda muke da kwaɗayin duniya a yanzu.
Wala sai da
Don kafin ya zo sai da ya aiko da adon duniyar tukunna, ya sawa mutane kwaɗayin son duniya. Kowa so yake kawai a ce yau ba masa a duniya. Saboda tsabar son duniya fa, idan kaga wani ya samu abun duniya ba kai ba ne sai hassada. Kaga daga nan ka fita da'irar cikin mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don shi baya son hassada, baya karantar da ai hassada. To shi kuma wanda baya son addini, ba addini ne damuwarsa ba, duniya, daga ya ga wani ya yi kuɗi sai hassada. In wani ya samu matsayi sai hassada. In ka canja riga ma hassada. In ya ji ana yabonka ma hassada. Ce kai ya kuguna ta wannan magana, wai wai ya cika sadaka, ya cika kyauta. To kun san da yayi kuɗin?
A'a.
Kun san da yayi kuɗin? Mu irin wannan kuɗin duk mun san irin wannan kuɗaɗen.
Ba su dame mu ba.
Don haka mu duk mutum yana faca kasa ma baya burge mu ma. Ka ji fa hasada, wai ya ɓata alherin da yake yi, ya ɓata wannan yabo da ake masa.
Washi ba da tet.
To yanzu yanda muke da irin wannan halaye, yaushe ne ka duba fa takara kawai za a tsaya. Idan Emmanuel da Ibrahim suka tsaya takara, in Emmanuel ya taɓa yi maka wani abu ya ce wallahi arne na ne, mutume na ne wallahi.
Eh.
E, yana mun alheri don shi ya mun kaza, shi ya mun kaza.
Yana da kirki.
Kaga Ibrahim ɗin nan, ni matsalar sama shi Ibrahim ɗin nan, sai a kawo matsalolinsa kawai sai a je a goyi bayan Emmanuel saboda kuɗi.
Ba yi imani ba nan mana.
To duk lalacewa Ibrahim bai fi Emmanuel ba?
Wallahi ya fi.
Eh? Duk lalacewar Ibrahim a matsayinka na musulmi dai. Wani ma Muhammadu zai watsar.
Eh?
Eh? Kuma ya ta kamfen kar ku zaɓi Muhammadu.
Mm. An ce kan mu zaɓi Muhammadu Buhari ma.
To Allah ya sauke. To su kuma shugabannin ba amana. Idan muka zo muka yi kishin su muka zaɓe su, sai kuma su zo su yi ta taimakon kafurci su watsar da mu. Ka duba gani. Maimakon su cika alkawari su ma su zama masu su zamanto da sunayen nasu suke tafiya. To ai ƙasa ce haɗaka. To haɗaka in kai can kai nan mana. Saboda tsabar tsoron kafurai sai ka ga ya fi ƙarfi can. Sai ka ga musulmai su ba su da kataɓus, ba abin da ake wa musulunci. Sai ka ga musulmi ne zai hau har ya sauka bai taimaki musulunci da komi ba. Su kuma idan Allah ya ba su, za ka ga he sun gama da gefen su tukunna tas, in ma za su ɗan shafa muku a leɓɓa ku yi talasa ku cewa ya mun kirki wallahi. Kuma ka san ɗan Najeriya shi wai kirkinsa ba a yi wa ƙaramar hukumarsa aiki ba fa, ba a yi wa jiharsa aiki ba, ba a yi wa ƙasarsa aiki ba, a'a, a bashi ya sa a ajihu, to shi kenan wannan ɗan takarar na kirki ne.
Mm. Eh.
Shi ne wai kirki a gunmu. To mu da muke da irin wannan halin, yaushe dujal zai bayyana mu haye? Dujal da yake tafiya da duniya. To Allah ya kare mu. Lalle innal ladzina yujadiluna, waɗannan da suke jayayya fi ayatin lahi, cikin ayoyin Allah, bi ghairi sultani, ba hujja. Sai ka ce ka kawo abin da yafi Qur'ani, mu aje Qur'ani mu aiki da naka. Ka kawo abin da yafi hadisai, mu aje hadisan manzo Allah mu yi aiki da naka. Ina hujja? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ce a aje at-taura, a aje Linjila, a aje duk wasu hadisai da annabawan can suka yi, yanzu a yi aiki da nasa. Ai bi sultanin ya zo.
Mm.
Don sai da Jibril ya kawo masa wahayi, ya ce to yanzu annabcin da yake yayi shine annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kai kuma da kace aje Qur'ani ka tsara wani, wace hujja kake da ita?
Wane mala'ikan ne annabi mala'ikan wahayinka? Akwai sultan? Babu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ce a aje duk wani abu yanzu a bi Ƙur'ani, bi sultanin ya zo, don da hujja. Allah ne ya aiko shi, Jibrilu ne ya kawo masa. To kaifa da ka cirya littafi ka aje shi kace duk wata shari'a da shi za a yi a bar Ƙur'ani, wane mala'ikan ne ya saukar da shi? Eh? Hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara Qur'ani kuka ce a ture su gefe, yanzu ba sa yayi, an wuce gun. Wace hujja kuka samu daga Allah da ya ce a yi haka? Eh? Wane mala'ikan ne ya saukar da wannan? Za ka ga suna jayayya fa da gaskiyar da Allah ya saukar. Bi ghairi sultanin, babu wata hujja a tahum da ta zo musu daga wajen Allah. Ba dalili, ba li ba la. To in fi sudurihim, ba wani abu a cikin zukatan irin wayannan mutane illa kibrun, sai neman girma a duniya kawai. Mahum bi balighihi, kuma ba za su cimma girman ba. Don ba wani abu ne son girman su ba, su ga sun rushe musulunci, su ne kawai suke fada a ji a duniya. Duniya duk ta dawo ƙarƙashin Amerika, ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, a bar maganar Alƙur'ani, a bar maganar sunna, a daina amfani da abin da ya fito daga Makka ko Madina. Wannan fa shine burin kafiran duniya. Amma Allah ya ce mahum bi balighihi, wallahi ba za su cimma burinsu ba. Duk yanda suka yi, he sun ɗinke can, he can ya ɓarke kamar tsohuwar shadda ne. Kana fashi da babban zare, to kuma nan ɗin sai ya ɓalle.
Eh, to malam.
Na?
Shadda. To.
Tsohuwar shadda.
Shadda malam ko.
Tsohuwar shadda yadi idan ya tsufa ya ruɓe, in nan ya fashe ka ɗinke, to inda ya fi muni zai fashe.
Zai duɓɓiti wallahi.
Don ƙarshen ta gwiwa ka ce ta fashe ko, to duwawunka he su fashe. Ka ɗinke gwiwa.
Dole Dole in yadda shi wallahi.
Eh?
Dole in yadda shi.
Hannun gwiwar rigar ya ɓarke, to sai kafaɗu su fito waje.
Kai.
In ka ɗinke nan. To musulunci in ka ɓullo marta nan kawai he ka ji ya ɓulla can. Wallahi in ka kama wani malami ka kashe, he ka ji wani ya ɓullo. Malamai nawa na sunna yanzu suke tutiya a Kano bayan Ja'far? A Zaria nawa ne? Eh? Malami in aka rasa wani, wani zai ɓullo. Duniyar ba za ta rasa na ƙwarai ba. Yawwa, don haka kar ka yi tsammanin wai akwai yanda za ka yi ka rushe musulunci ya rusu. In har ba za ka iya iyawa shadda tsohuwa a faci ba, to ashe ba za ka iya wa musulunci ba.
Wallahi ba dai shi.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana daidai. Ya ce fasta billah. Wa'annan mutane idan a irinsu suka fara bullowa, don a cikinsu ake samun dujjal. Shi yasa Annabi ya ce mu nika neman tsari da dujjal. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ya ce fasta billah, ka nemi tsari da Allah ya tsare ka daga sharrin masu jayayya da gaskiyar da ka saukar, su ɗora mutane akan wata maganarsu ko tsarinsu ko shirye-shiryensu don a rusa na Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin su, ka riƙa neman tsari da Allah ya tsare ka daga sharrinsu, kar ka je ka zama cikinsu. Innahu, lalle Allah, huwa sami'u, shine mai ji, albasiru, shine mai gani. Na'am.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kafiran Makka sun yadda in an ce musu waye sama, sai su ce Allah ne. Ƙasa fa Allah ne, ku fa Allah ne, dare fa Allah ne, yini fa Allah ne. To in kuka mutu za a tashe ku? Ya ce to wannan kan ba zai yi ba. Eh, haihata haihata lima tu'aduna. Wannan kam abu ne mai wuyar gaske. Mutum ya mutu ya zama ƙasa, ya rududduge ƙashinsa ya koma ƙasa, a ce an maida shi, haba kai kuma. Ka faɗi abin da hankali zai kama mana. To yanzu wanda ya yi ka da, sai yanzu kuma ya ce zai sake yin ka bayan ka mutu. Da can fa ba a taɓa yin ka ba ya yi.
Yanzu kuma an taɓa yin ka, mayarwa za a yi, me ya fi wuya?
Ya fi sauƙi ma yanzu mayarwa.
Eh?
Yin farko ya fi wahala.
To na ji, da yin mutum da yin sama fa, me ya fi?
Sama ta fi wahala.
Da yin mutum da yin ƙasa, me ya fi? To wanda ya sama ya yi ƙasa kuma don ka mutu ya sake yin ka, kuma dama can ba taɓa yin ka ba ya yi ka, balle ma yanzu mai doka kawai zai yi sai ya gagare shi.
Sama ƙasa.
Don dai ɓacewar basira irin na kafiri. Allah ya ce la khalqus samawati, to wallahi halittar sammai, wal ardi, da halittar ƙasai, akbaru min khalqin nasi, ya fi girma fiye da halittar mutane. To amma Allah bai gaza ba wajen halitta sama da ƙasa, sai ya gaza wajen halitta mutum ɗan coy. Hmm? Halittar sama da ƙasa ta fi girma akan halittar ɗan adam. Amma fa a wajen ɗan adam ɗin idan aka masa kwatance zai ga eh, lalle halittar sama ya fi wahala. To amma shi Allah a gunsa ba wani abu mai wahala. Da saman da ƙasan da kai ɗin da kiyashi duk ɗaya a gunshi. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Al'amarinsa kun ne kawai fayakunu. Don haka ba wani abu mai girma. Shi yasa ya ce wala ya'uduhu hibzuhuma. Tsare sama da ƙasa duk baya ba Allah wahala, kamar yadda yin su bai ba shi wahala ba, to ya tsare su yana kallon abin da ake a sama, yana kallon abin da ake a ƙasa, yana jin abin da ake motsi a sama, yana jin motsin ƙasa. To gun Allah mai sauƙi ne. Don me? Don shi sami'un ne basirun ne. Allah sami'un ne basirun. Don haka la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi. Halittar sama da ƙasa wallahi ta fi girma akan halittar mutane. Walakin na aksaran nasi la ya'lamuna. Sai dai yawancin mutane ba su sani ba. Shi yasa wani bawan Allah a zamanin Umar Ibn al-Khattab sai aka ji yana addu'a yana cewa Allahumma ja'alni min al-qalil, Allahumma ja'alni min al-qalil, Allahumma ja'alni min al-qalil. Umar ya ce masa, kai ya ana neman abu mai yawa, kai kana neman kaɗan. A saka cikin ‘yan kaɗan, me dalilinka? Ya ce i duk inda ka ji yawa yawan na ya ka ji Allah ba mutanen kirki ba ne yake ambato. Sai ya ce ƙalilan ma yuminuna, ƙalilan ma tazakkaruna, ƙalilan ma tashkuruna, ƙalilan ma. Don haka ni ina so in zama cikin irin wayannan masu imani, masu gode nimar Allah, masu yarda da al'amarin Allah, masu dogaro da Allah. Shi yasa nake so a sani cikin wannan yan kaɗan din. Sannan ga irin harkar masu yawa din, ya ce walakin na aksaran nasi la ya'lamuna. Yawancin mutane ba su da ilimi. Duk mutumin da baya da ilimin addini, idza arada Allah bi abdi khairan yufaqihu bid dini, duk ilimin sa bai da ilimi. In kafi kowa ilimin duniya, ilimin kwamfuta, ilimin wace tsiya da wace tsiya, in dai baka da na addini, kai abun addini jahili ne. Yauwa, kana da dai ilimin ka na can duniya, amma a nan kam kai jahili ne. Shi yasa aka ce yawancin mutane in kun kalla ba su da ilimi, la ya'lamuna. Ko kuna tsammani yanzu da masana addini da waɗanda suka san duniya su waye suka fi yawa?
Malam.
Hmm?
Wanda masanan duniya su suka fi yawa.
To shi yasa aka ce aksaruhum. Shi yasa bawan Allah na ya ce to Allah ya sa ni cikin kaɗan. Allah ka sa ni cikin kaɗan. Sannan a gaba Allah ya ce wa ma yastawi al'ama.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون.
Ka gani? Ya ce kuma Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir. Makaho bai taɓa yin daidai da mai ido ba.
Wallahi malam.
Eh? Ko tafiya kuke yi irin makafi masu basirar ma wa'anda suke iya kai kansu wani wuri, kujera kuna tafiya daga an hango za a ce amma kila wancan makaho ne, don daga aje kafar kawai za a gane.
Eh. Jefa ƙafan shi daban ne wallahi.
Eh, to ya ballantana kai fa kana kallon iya inda idon ka ya tsaya, duka abun da yake can kana gani. Shi kuma ya kace markabo ni ga abu na yana zuwa, kuma in an tashi za a fantsama ya rasa inda zai yi saboda bai gani. To don haka makaho da mai ido za su yi daidai? To masanin addini da jahili kamar makaho ne da mai ido, kamar jahili ne, wato kamar mai ido ne da mai Da makaho. Kaga dai ba yanda za a yi ce makaho ya fi mai ido.
Wane mutum?
Ko? To ba yanda za a yi jahili ya fi mai ilimi. To allazina amanu, haka kuma waɗanda suke da imani, wa amilu salihati, suke kyakkyawan aiki. Kaga kyakkyawan aiki bai yiwuwa sai da ilimi. Don shi amalun salihun akan same shi ne a cikin kitabu wa sunna. Sai wanda Allah ya sanar da shi ƙur'ani, ya san hadisai, shine yake sanin ya ake aiki, sannan a yi aikin, sannan aikin ya zama salihi a gun Allah. To waɗanda suke da imani, suke da aiki kyakkyawa, ai ba za su yi daidai ba walal masih, ba za su yi daidai da mai mugun aiki kawai wanda yake yin abun da ya ga dama kawai. Don duk aikin da bai samu asali a kitabu wa sunna ba, mummunan aiki ne. To yanzu wanda yake aikinsa kawai ba ruwan Qur'ani, ba ruwan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi daidai da wanda aikinsa yana jingina shi da Qur'ani, yana jingina shi da hadisi? Za su yi daidai? Shi yasa ya ce walal musi, bai yi daidai da mai mugun aiki ba. Sai Allah ya ce kalilan ma tatazakkaruna. Kaɗan ne ƙwarai kuke karantuwa ko azantu. Ayi mutane yan kaɗan ne suke wa azantuwa wallahi. Don haka nake cewa Allah ka sani cikin yan kaɗan, in ji wannan bawan Allah. Waƙala.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna sa'ata, kun ga alkiyama, tashin alkiyama da kuke shakka, kuna ga wai in an mutu an zan ƙasa ba za a tashi ba, wani ma ya ce daga duniya sai Kaduna.
Tab.
Eh, wai daga duniya sai Kaduna. Kaduna din shine dudun an tafi kenan, ba za a dawo ba, ba wani sarari da za a sake tashi a gani.
Lalle za a zama duna.
Wai in ka mutu ka mutu kenan. Don haka ka lallaba ka samu rabonka kawai ko ta wace hanya kafin ka mutu, don wallahi in ka mutu baka more ba, an sha da kai, don ba wani tashi da za a ƙara yi. Wannan shi yake yaudaran mutane, suke abun da suka ga dama, suke binne abin da duk suka ga damar binnewa, su tada hayakin abin da suka ga dama su tayar, wai don su samu rabonsu a duniya, don a lahira babu. Ko kuma haka din ne, wa ma lahum fil akhirati min khalaqin. Tabbas za su tashi a lahirar ba su da rabo sai wuta, amma tashin kam sai sun tashi. Yauwa, za su tashi kuma su gane kuskurensu. Allah ce inna sa'ata, lalle alkiyama, la'atiyatu, mai zuwa ce, la raiba fiha, ba kokonto cikin zuwanta. To Allah ya ce babu kokonto, tabbas abu zai faru, ka ce kai kuma ba zai faru ba. Eh? Sai ce walakin na aksaran nasi. Allah ya ce sai dai yawancin mutane la yu'minuna, ba sa imani. To kana so in zama cikin masu yawa, Umar, inda ba su da imani? To ni shi na so in zama cikin kaɗan ɗin da suke da imani. Allah ya taimake mu. Ku duba, yawanci ake korewa a kai jahannama, kaɗan ne ake kaiwa aljanna. To amma wai kai, wai in kaga mutane inda suka fi yawa, sai ka ce ai ba za ka ware daga cikin dangi ba, tunda duk haka ake yi. Idan aka dare aka yi ware aka rabu da kai, ka shiga uku. To ga inda za a ware ka ka shiga uku shine ranar da za a ware ku a yi jahannama da ku, a ware mu a yi aljanna da mu. To rannan ne damuwa take, ba wai don duniya in duk za ta dare ta barka, inda kana tare da yardar Allah, kwana nawa ne? Eh? Kwana nawa ne kwata-kwata? To wani shi gara kawai inda ga inna rududu, to shi yana can.
Za a saro dubu.
To Allah ya sauke. Allah subhanahu wa ta'ala yana neman mu ko da yaushe, kiran mu yake, mu dawo gunshi, mu dawo gunshi, mu dawo gunshi, mu ko muna ta guje masa.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Akwai asar ɗin da ya zo daga Malik an shaikin ƙadimin min ahli Yaman, daga wani shehin malami da ɗaɗɗe wanda yake daga cikin mutanen Yaman.
Ƙadima min tham, ya tinkaro ya zo daga ƙasar Yaman. Ƙala, sai wannan shehin a cikin wa'azinsa, a cikin nasihun da yake yi mana, sai ya ce, samitu, na ji, anna sa'ata iza danat, alƙiyama in ta kusa, ishtaddal bala'u alan nas, bala'i zai yi wa mutane tsanani, don za a yi ta guntata musu a addininsu, a yi ta tilasta su barin addini, a yi ta tilasta su saba wa Allah, a yi ta tilasta su wulaƙanta sunna. Ishtaddal bala'u, bala'i zai yi tsanani, alan nasi, akan mutane. Washtadda harru shamsi, zafin rana ma sai ya yi tsanani in alkiyama ta kusa. Wallahu ta'ala a'lam. To ina ganin da saura tukuna ko?
Malam, a hana musalla ake da saura.
To alamomi sun fara zuwa. Qala wa qala rabbukum, ga abinda Ubangijinku yake cewa, ud'uni, ku kira ni. In kun shiga matsala, don Allah ku kira ni, ku roƙe ni, in ji Allah. Allah ne fa yake fada. Kamar wani yanzu mai wanda ka fi yarda da shi fiye da Allah.
A'a malam.
Sai ce ka shiga garin nan, duk abin da ka ga dama, ana taɓa ka, ka buga mun waya. Shi yasa ya kaga mutum yana sheƙa tsiya a gari, wai shi yana tare da kwamandan sojoji, yana tare da wai DPO nasa ne, waye nasa ne, yana tsiya.
Wata rana.
To ga Allah fa yake cewa ud'uni, ku riƙa kira na in kun samu matsala. Mu kuma in matsala ta same mu, he mu guji Allah. Ba samu matsala ba?
An ƙara ta malam.
Mun guji Allah, mun tinkari wanda shi kansa wata rana zaka je na wayyo Allah ciki na, ku kai ni asibiti, wayyo ciki na. Wanda bai wuce haka ba shine zaka bari Allah ka kama shi. Ud'uni, ku kira ni, astajib lakum, zan amsa muku. Kana buga wayar kawai Allah zai amsa.
Allahu akbar.
Take. Wayansu kuma ba sa kiran Allah, sun fi nan, wai sun wuce girman su ya wuce kiran Allah. Allah ya ce innal ladhina, kaga waɗannan da yastakbiruna, suke girman kai, an ibadati, wajen kirana, wajen roƙona, wajen yi mini ibada, sai da khuluna jahannama, da sannu za su shiga wutar jahannama, dakhirina, suna kaskantattu. Tunda a duniya kayi wa addinin Allah girman kai, kai kafi ƙarfin salatul jama'ati cikin jama'a, sai dai ka yi a gida saboda kai babba ne. Wayansu fa in suka riƙa suka riƙa sun fi ƙarfin su je masallaci.
Ina da babban falo.
Eh, wai ya fi ƙarfin ya je masallaci. Ko a unguwar da yake za a zo ana wa'azi, shi wannan na talakawa ne, shi ya fi ƙarfin zuwa gun wa'azi. Zauren malam aje a koyi sallah, a koyi azumi, shi ya fi ƙarfin wannan.
Ai, kura ta yi yawa.
Eh?
Kura ta yi yawa.
Yanzu mutumin da yake ji a jikinsa ya fi ƙarfin ya je karatun addini, ya fi ƙarfin ya je gun wa'azi, ya fi ƙarfin ya je masallaci cikin talakawa. Ba girman kai?
Girman kai ya ƙare.
To lallai ko Allah ya ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, kaga masu yi wa ibada ta girman kai, sai da fuluna jahannama, da sannu ku rabu da su, in an zo za su shiga wutar jahannama, dakhirina, suna kaskantattu, wulakantattu. Tunda a duniya sun nuna su wasu ne, to a yau in aka zo ranar tashin alkiyama su ne wulakantattu. Don an ce duk mai yi wa addini girman kai ba zai shiga wuta ba, ba zai shiga aljanna ba ko? Duk mai yi wa addinin Allah girman kai ba zai shiga aljanna ba, matabbacinsa wuta. Sannan aka ce duk mutumin da yake yi wa addini girman kai, yake yi wa masu imani girman kai, ranar tashin alkiyama za a ƙanƙantar da shi, a ƙasƙantar da shi. Hunaka farqun, akwai bambanci tsakanin ƙanƙantarwa da ƙasƙantarwa ko? Don ka ƙanƙanta ni ba zai zama na ƙasƙanta ba, amma kana iya ƙasƙanta ni kuma ban ƙanƙanta ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To su za a ƙanƙanta su kuma a ƙasƙanta su, za a maida su ‘yan ƙanana fiye ƙanƙantansu ya fi ƙanƙantar jan kiyashi. Duk girman taiɓan nan tashi ya koma kamar ɗan jan kiyashi. Kaga ku a filin tashin alƙiyama yaya? Sai a yi ta tattaka shi aka ce.
Wannan in ya taka, wannan ya taka, yana can ƙasa ɗoi saboda ya yi girman kai a duniya. Kuma sannan a kai shi jaha, in aka zo za a kai shi jahannama kuma a kura shi, sai ya zama ƙato. Dadashinsa kawai sai kayi sukuwa kafin ka kure. Dadashin haƙoransa kawai gabjeje za a yi shi don wuta ta more. Sai da huluna jahannama dakhirina, za su shiga jahannama suna ƙasƙantattu, suna wulaƙantattu. Allah ka kare mu da yi wa addinin Allah girman kai. A nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ta ainihin yi mana hadisai akan abin da ya shafi irin wannan. Akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin irin hadisan da ya ruwaito daga Ubangijinsa, shine hadisul kudusi, ya ce arba'u khisalin, akwai al'amura guda huɗu, wahidatun minhunna li wa wahidatun lak. Kai ɗan adam, ɗaya nawa ne, wannan al'amurra in kai ɗaya nawa ne, ɗaya kuma in kai naka ne. In kai ɗaya nawa ne, in ji Allah, ɗayan kuma naka ne. Wa wahidatun fi ma baini wa bainaka, ɗayan kuma tsakanina ni da kai ne. Wa wahidatun fi ma bainaka wa baina ibadi, ɗayan kuma tsakanina, abin nan tsakaninka ne da bayina. Ku duba, arba'u khisalin wahidatun minhunna li wa lak wa wahidatun lak, wahidatun minhunna li wa wahidatun lak, wa wahidatun fi ma baini wa bainaka, wa wahidatun fi ma bainaka wa baina ibadi. Akwai wanda na Allah ne, akwai wanda kuma naka ne, akwai wanda yake tsakaninka da Allah, akwai wanda ke tsakaninka da bayin Allah. To yaya abun yake? Fa ammal latili, ya ce wanda in kai shi nawa ne, shine tauhidi, la tushrik bi shay'an. In dai ka zauna a duniya baka mun shirka da komi ba, to wannan kayi zaman duniya don ni. Wannan nawa ne, tauhidi nawa ne. Wa wahidatun li. Wa amma allati lak, amma wanda in kai naka ne, alayya, ni kuma na ɗauka wa kaina, fama amilta min khairin jazaituka bihi. Duk aikin alkhairi in kai na ɗauka kaina, ni kuma akwai sakamakonsa zan maka na musamman, kuma sakamakon yana nan naka ne. Ashe idan ka zo kai ibada, duk ibada da muke ashe namu ne. In ka tsaya kana wulaƙanta sallah ma ba da Allah kake ba, kanka kake yi wa. In kai rowa ba kai sadaka ba ma kanka kawa, in ba kai kyauta ba kanka kawa, in ba kai zumunci ba kanka kaiwa, in kai ojoro a azuminka kanka kawa, in kai ojoro a hajji kanka kawa. Duk aikin da kai da yanda kai zan sakanta ma, kaga ashe naka ne wannan. Wanne ne na Allah? Tauhidi. Tsare kada kai shirka, wannan shine na Allah, tauhidi. Shi yasa Allah yana iya gafarta maka sauran in dai ka tsare tauhidi don nasa ne. To amma wannan fama amilta min kairin jazaituka bihi, duk wanda kai na alkhairi zan saka ma da shi. Wa amma allati baini wa bainaka, wanne ne kuma nawa da kai? Faminka du'a wa alayya ijaba. Wannan mun yi tarayya, kai ka roƙe ni, ni in amsa. Kai kana da addu'a, ni ina da amsawa. Don me? Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in amsa muku. Ud'uni astajib lakum. To wannan tsakanin Allah da bawa ne addu'a. Duk wanda kaga ya ɗaga hannu yana addu'a, to yanzu suna musayan taɗi ne, suna musayan al'amurra ne tsakaninsa da Allah. Shi yana addu'a, Allah yana ijaba. Shi yana kira, Allah yana amsawa. Yace wannan ni da bawa ne. Wa amma allati bainaka wa baina abdi ko ibadi, amma kaga wanda tsakaninka da bayina, to wannan fadlahum ma tarda li nafsi.
Duk abin da ka yarda kana so ya same ka, to ka yarda ya samu ‘yan uwanka.
Eh?
Eh. Kana son ka kwanta ka tashi lafiya, to ka yi fatan Allah ya sa kowa ya tashi lafiya. Shi ne Allah ya sa a wayi gari ma, a wayi gari ma shagon ya ƙone, ɗan iska tun da ya buɗe shagon nan yake wa mutane gani gani.
Eh wallahi. Wai jifa in ya wuce kan mutum.
Eh, wai ya faɗa kan uban kowa.
Eh.
To kai wannan hadisin ina ka bashi? Eh? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin kansa ba zai zamanto kamilin imani ba fa sai in kaji kana son abun alheri ya samu ɗan uwanka yanda kake son alheri ya same ka. To amma kai kana son alheri amma mugunta a zuciyarka, so kake kawai wani ya lalace. Eh? To Allah ya ce wannan abun da ke tsakaninka da bayina ka kiyaye, alherin da kake so wa kanka to ka so musu. Abinda duk ka yarda in ya zo, eh, ka yarda ya same ka, to ka yarda ya samu ‘yan uwanka. Abinda baka yarda ya same ka ba, to kar ka yarda ka roƙa wa ɗan uwanka shi. Don haka ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni sai in amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna, waɗannan da suke girman kai, an ibadati, daga roƙona, addu'a zuwa gare ni, kira na bauta mini, sai da khuluna jahannama dakhirina. To lallai tabbas za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. Allah ya kare mu. To alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. An nuna lokacin da ya kamata mu dakatar da wannan tafsiri yayi, don haka mun kwana akan aya ta 60 daidai a cikin Suratu Ghafir. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am.
Wannan ya ce, malam, ga tambaya ta kamar haka. Ya ce, shin idan mutum ya ɗaga hannu a sunna ya yi addu'a, shin zai shafa hannayen nasa a fuskar ne ko a ƙirji, ko kuma zai saukar da su kawai?
Eh, akwai kilafa a wuri. Akwai malaman da sun nuna lalle ana shafawa, akwai wanda sun tafi akan cewa ba su ga a shafa ba, in dai ka roƙi Allah shikenan sai ka sauke. Wannan muhallin kilafa ne.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Mutum ne ya saka malaman su gewaye masa gida da Alƙur'ani. Shin ya halatta hakan?
Babu shi a sunna. A ɗau ƙur'ani a zagaye gari ko a zagaye gona ko a zagaye garke ko a zagaye gida, wannan babu shi a sunna.
Wannan ya ce, malam, wai akwai almajirin da ya rasu, sai mala'iku suka zo mai tambaya, suka ce waye ubangijinsa? Sai ya ce Abdulkadir. Sai mala'iku suka ɗaga guduma, sai Abdulkadir ya hana su, ya ce ni na sa shi, ni kuma Allah ne ya sa ni hakan ɗin. Shin malam, akwai wani shehin da Allah ya ba shi daman yin hakan?
Babu shi.
Allah ya saka da
Duk wanda guduma nan ta tinkaro shi, wallahi ta iso. Don haka ka riƙe Allah kawai. Man rabbuka? Ka ce rabbi Allah. Matukar ka kira wani ba Allah ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an dake ka sai ka nutse, kuma haƙarƙarin ka za a matse ka, sai na kudu ya dawo arewa, na arewa ya koma kudu, a matse kudu ya dawo gabar ta dawo yamma, yamma ta dawo gabar. Don haka ba ka da wata dalili da za ka kawo mana a aya ko hadisi ka ce akwai wani mai bin ƙadiri, shi in an tambaye shi wai ya ce Abdulkadiri. Ba hadisin, ba kuma ayar. Wannan yana daga cikin irin karantarwar da ake yi wa mutane a halakar da su. Sai ka rayu kana tsammanin musulmi ne kai, ka mutu kafiri. Yanzu dai kun ji abin da Allah ya ce, tauhidi nawa ne. Ko? To kai kuma an ce waye, ka ce ne, kuma ba Allah ka kira ba. Duk wanda ya kira wani ba Allah ba, ba zai taɓa hayewa ba. Don haka ka kira Allah shine fi sauƙi. Yawwa, babu wani abu wanda kuma shi Malam Sheikh Abdul Qadir idan.